Saboda neman almajirai da neman girma da neman abu, shikenan yau baka isa ka zama wani ba in babanka ba wani ba. Dole sai in babanka shehi ne sannan ka zama shehu. In babanka ba shehi bane, dole ka zauna kai almajiri ne kawai. So shi kuma innal fadla bi yadillahi yuti man yasha. To wannan cutar wanda su Tijjanawan ko 'yan failan suke yi wa junansu shine mutanen da ke gefe makiyansu suka gani, shine suke amfani da shi. Wannan cutarwa ba waɗanda ake so a cutar kawai ba, wallahi abin sai ya bi kowa, har manyan sai abin ya zo kansu. Tun daga shi ya fara zuwa. Yanzu ka gani an ce wani yaro ne ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To iyayensa me suka yi? An je an ƙona gidan babansa, an rusa gida, an tsallaka gidan Shehu Malam Nazifi Alkarmawi, me yayi? An faffasa masa gida. An tafi gidan Shehu Malam Isa Karabiu, an faffasa motocin da ke wuri, an bibbi motocin da ke kan hanya, an yayyage hotunan Shehu Ibrahim, an faffasa gilasai. To in aka tafi aka, waye zai kubuta? Abun mamaki, abun kunya kuma a cikin garin Kano, kuma har yanzu baka ji muryar wani muƙaddami ko wani jagora babba, saboda ba shi aka taɓa ba. Shikenan yanzu 'yan Tijjaniya, 'yan faila, duk abin da bai shafe ka ba, ko da zai cutar da ɗan uwanka, kai ba ruwanka a ciki kenan. Wallahi ku sani wannan al'amari abu ne wanda yake shiryayye, an tsara shi ne kuma ana bin shi daki daki. Yanzu ne aka fara aiwatar da shi, kuma idan ba ku tashi tsaye ba, ba ku yi hattara ba, ba ku tara abin da wuri ba, wallahi sai ya shiga gidan kowa, ba wanda zai kubuta. Domin a lura da masu yin abin da kyau, dama akwai wata binnanniyar ƙiyayya da wata gaba tsohuwa a zuciyarsu. To yanzu ne suke so su aiwatar da ita, saboda suna gani da yawa magabatan sun kau, waɗansu kuma sun tsufa. Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu dama shine mutumin da ake shakka, ake tsoro. Duk abin da ya shafi ɗariƙar Tijjaniya ko ya shafi faila, shine zai tashi ya yaƙi akan wannan abin har sai ya ga bayan wannan abu, sannan ya zauna ya samu damar hutawa. To a yau shekarunsa sun yi nisa, nauyin jiki ya same shi. So kuma maƙiyan nan sun riga sun fahimci wannan. Duk abin da ya taso shi kaɗai ne yake yin magana. To yau ba a jin muryarsa. Shi yasa kowa ya zare takobinsa akan yan uwa Tijjanawa. So da mu abin da za mu yi shine kawai addu'a da kuma shawara. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye musulmi duk inda suke a duniya, ya kiyaye 'yan ɗariƙar Tijjaniya duk inda suke a duniya, ya kiyaye 'yan faida Ibrahimiyya duk inda suke a duniya. Amma wallahi tallahi da yawa shugabanninsu su suka cutar da su har aka kai inda aka kai yanzu. Ba kuma ina yin magana akan wasu bane, abu ne wanda duk wanda yake cikin ɗariƙar ya sani. Yanzu misali akan abubuwa da yake ta faruwa akan maganar 'yan haƙiƙa ko 'yan menene ake cewa, duk wani wanda ya tashi zai magana akan 'yan haƙiƙa, ba zai tsaya ya magana akan 'yan haƙiƙa ba, sai ya koma maganan riƙe carbi, maganan manna hoto, maganan shan ataya, maganan zuwa kaula, maganan karanta diwani, maganganu da magan cewa an ce shi Ibrahim, ana cewa Inyas. Dukkan waɗannan me ya haɗa su da maganan haƙiƙa? Me ya haɗa su da maganan haƙiƙa? Saboda haka wannan yaƙar juna da ake da sharri da ƙage, duk wani alheri da aka gani a wata zawiya sai an yi ƙoƙari an karya wannan zawiya ko an rusa ta. Kowa so yake ga alkhairi a zawiyarsa ko a gidansa. In ya wuce gidansa ko zawiyarsa, to ko a ina alkhairin yake sai ya yaƙi wannan alheri da ƙazafi da sharri da ƙage da mugayen addu'o'i. Shine maƙiyanku yau suka gane, suka ce bari su taso su farmako. In ba haka ba, su waɗannan maƙiyan da suke wannan abin ƙwaya nawa suke, balle a gari irin Kano? Kuma abun mamaki, kamar Kano ka rasa wai ina almajiran shi Ibrahim suke, ina khalifofinsa. In majalisi za su, in wani jawabi za su, sai ka ji kamar ma ba a cikin ɗariƙar Tijjaniya suke ba, ba a cikin faila suke ba. Kuma duk matsalar da za ta samu wani ɗan uwa a cikin garin Kano, ba za su taɓa shiga su kare ta ba. Kowannen su ya koma harkar buƙatarsa kawai, harkar duniya. Shi yasa su kuma waɗannan maƙiyan suka samu dama ta wannan hanya suka shigo suke wannan abu. Amma da sun san cewa ana tsaye akan aikin Shehu Ibrahim ɗin da gaske, kuma ana tsaye akan hidimar ɗariƙar Tijjaniya da gaske, kuma su khalifofin nan suna tsaye akan aikin iyayensu da gaske, wallahi wannan abin da yake faruwa da bai faru. Amma kowa ya bar hanyar babansa, kowa ya koma hanyar neman duniya da buƙatun duniya. In an ba su lasifika su yi magana, ba za su taɓa yin abin da zai amfani mutane ba, sai ka ji sun saki layi kawai sun kama maganganu wasu mutane masu kaza kaza.
Ana ta magana akan 'yan haƙiƙa, kana magana akan 'yan haƙiƙa, kai baka da zawiya da zaka zauna ka ba da ɗariƙa, ka ba da tarbiyya, ka karantar da ilimin addini, baka wannan. Kullum kana gidan gwamnati. To yaya yara ba za su lalace ba? Bayan su magabata ba haka suka yi ba. Kullum ka zo zawiya za ka same su suna cikin karatu, suna karantarwa, suna cikin ba da ɗariƙa, suna cikin ba da tarbiyya, suna cikin kula da al'amarin almajirai. Amma yanzu babu wannan gaba ɗaya. Kowa ya koma harkar buƙatarsa ta duniya. In kaga sun ɗauki abin magana ko za su yi majalisi, za su zagi wasu ne kawai, amma ba wai za su amfanar da wasu ba. Shi yasa aka samu wannan dama, ana iya ma yin audio a yi zage-zage, a ce batijiyani ne, a farma wani gida ko a farma wani shehi da wannan suna, sai daga bayan an yi bincike a ga kwata-kwata abin ma bai shafe shi ba. Saboda haka ni ina janyo hankalin 'yan uwana 'yan ɗariƙar Tijjaniya, musamman 'yan faida, mu haɗa kai. A bar maganan cewa wai zawiyar ku daban, zawiyar mu daban, shehin mu daban, shehin ku daban, gidan ku daban, gidan mu daban, kaza kaza kaza. Dole a dawo a haɗa kai. Waɗannan matsaloli suke faruwa ba a cikin ɗariƙar Tijjaniya kawai suke faruwa ba. Yanzu misali, kowa ya san hayaniyan Boko Haram daga Izala ya fito, amma ba a taɓa tunanin a farma gidan wani ɗan Izala da sunan wani ɗan Boko Haram ya aikata wani abu. Kuma ba yau aka saba cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ƙasar Najeriya, kuma an san waɗanda suke yin wannan abu, ba a taɓa farma wani mutum ba. Kullun nasiha ake da wa'azi, kullun nasiha ake da wa'azi. Amma yau sai a samu wani yaro jahili azami wanda wani ma iyayensa sun la'ance shi, sun tsine masa, sai ya je can wani wuri ya aikata wani abu kawai, sai su iyayen suna zaune a gidajensu sai a far musu. Ni ban ga cewa wannan hukunci shine daidai ba. Musulunci bai yarda da wannan. Saboda haka hukuma ya kamata ta shiga cikin wannan al'amari, kuma ya kamata manya su yi magana, malamai su duba Allah su yi magana, muƙaddamai su ma su duba Allah. Kar ka ce a ai dama muƙaddami wani ba ma shiri da shi, saboda haka abin da ya faru da shi yayi daidai. Ana nan abin zai kawo gidanka. In har ba ku tashi tsaye kun duba Allah kun tare wannan abu ba, wallahi duk sai ya faɗo gidajen ku. Saboda haka Allah ya kiyaye, Allah ya mana maganin wannan abu. Shi Ibrahim ya faɗi suwaye almajiransa. Da kansa yana faɗa radiyallahu anhu, yana cewa nafa anni al-ashrar daha wa saqa li rijalat tuqa wa rushd wal ilmi wal fawzi. Manzo Allah ya kore mutanen banza ga bari na, ya kore min mazaje masu ilimi masu tsoron Allah, rabautattu ba asararru ba. Wanda zai zagi annabi rabautacce ne ko asararre? Kuma har yanzu wato abin nan akwai ɗaura kai. Za a ce mutum ya zagi annabi, amma ba za a turo odiyon da ya yi zagin ba, ba za a turo bidiyon ba, kuma sai a nuno an ɗauki mataki a kai. Wannan abu yana da ban al'ajabi, yana da ban mamaki. Sannan Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin yana faɗa, yana cewa salahu ahibba'i yaluhu li mufsin. Kuma da kansa yana faɗa, yana cewa wa haula allazina waqa'at fihim hadhihi al-faidatu wa shughluhum da'iman Allahu wa rasuluhu wa shaykhu Tijani. Istaghraqahum ash-shaykhu istighraqan kulliyan fala yaf'aluna illa lahu wa bihi wa hum al-qa'imuna bi ta'mir zawayahu ana al-layl wa atraf an-nahari bizikri was-salati ala qudwatihim al-uzma wa siratihim al-asma wa tatabbu'i sunnatihi wa akhlaqihi wa adabi wa asarihi. To abun mamaki, shi Ibrahim ya ce su ‘yan faila almajiransa, in kana so ka gane su a kowane gari, su ke raya zawuyoyi, su ke raya masallatai, su ne ma'abota zikiri, su ne ma'abota yawan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne mabiya sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne masu kwaikwayon halayensa, masu kwaikwayon ɗabi'unsa, masu koyi da gurabunsa. Ba su da aiki sai wannan. Aikin su sallah, karatu, sai yawan zikiri da yaban nabiyu da shehi, ba su ko gajiya. Amma abun mamaki, an juya abun, an juya abun. Yanzu hatta maulidi, duk wanda yake ganin ana yin maulidi yana kwaikwayon maulidi a dai ƙasan mun nan, a wurin suwa ya koya? Duk wanda ya ga ana yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ƙasan mun nan yana so ya koyi, a wurin suwa ya koya? Don Allah dan annabi ya kamata a zauna a duba wannan abu da kyau. Hatta su waɗanda suke da ƙiyayyar a zuciyarsu ya kamata su yi adalci. Danganta ƙin annabi sallallahu alaihi wasallam ya zuwa ga 'yan faila Tijjanawa, wannan ba adalci ba ne, saboda an san su waye 'yan faila, an san su waye Tijjanawa, an san su, an san manyan su, an san kuma khalifofin su. Saboda haka dan wani ya saki layi, bai kamata a yi musu hukunci da wannan sakin layi da yi ba. Saboda haka ina roƙon Allah, Allah ya kiyaye wannan abu. Waɗannan masifu, in dai ba ana so su nunku ba ne, Ya kamata a tare waɗannan abubuwa. Ba haka ba, wallahi tallahi annobar da tafi wannan za ta iya faruwa. Allah ya kiyaye. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.